Tun tashi na a tsangaya ina ƙarami, ba wanda ya taɓa zuwa tsangayar na same shekara ɗaya ban wuce shi haddan Ƙur'ani ba. Tun ban san me Ƙur'ani ba, ba mu wuce shekara 5, 6 ba ake hasada da mu a rayuwa. Ba wanda zai ce ga abin da kamar sai dai kirkira ma meye. Tun a tsangaya mun yi fintinkau. Ni tun a harkan ƙwallon ƙafa da nake na sha hasada, saboda a ƙwallon mu ne mayun 'yan ƙwallo. In ka ɗauki iri na irin abokina Dr. Tahir Ino Ibrahim, shine limamin Gombe State University, head of department na Islamic Studies. Lokacin mu ne ake ji da mu 'yan ƙwallo yara a Gombe. In ana ƙwallo mu ne best 'yan ƙwallo da ake ji da mu. Da aka yi inter primary, mu muka ci kofin farko a Gombe Local Government gaba ɗaya muna primary school. Kuma shi ya ci mana ƙwallo a final, kuma yanzu limami ne kuma head of department ne na Islamic Studies. Da muka zo bokon haka Allah ya taimake mu, babu abin da ba mu sha ba. Za mu wuni a masallaci a jami'a, kullum aikin mu karantarwa, sai za a yi exam mu ɗauki littafin mu karanta, kuma da ikon Allah mu je mu yi jarabawa mu yi nasara mu wuce. Ai ba iyawanmu ba ne. So duk abin da ka sa gaba in kana nasara kana da mahassada. A karantarwa an kana yi kana da shi. Yanzu jama'a da suke taruwa a nan, ai kun zo koyi addinin Allah ne. To yanzu wani abu shi ya dame shi yayi shi gabansa ba za a taru haka ba. Ko yaya Allah ya wana kaza da kaza da kaza bai shi bai masa ba. To a rayuwa irin waɗannan ba a rabuwa da shi, ko ina muka je muna da shi. Kuma haƙuri akan addini musamman a Najeriya, duk mai addini idan ya ɗaukaka sai ya yi haƙuri. Musamman idan kana musulmi, musamman kana ɗan arewa, musamman ana iya ga kana cikin Hausa Fulani ko wata ƙabila da ta yi tasiri a cikin addini. Daɗin daɗawa muka shiga aiki mu kuma ana ganin masu karantar da addini ne. Duk ɓatancin da ake so addini ba za a iya ba sai a mana, amma bai taɓa damu ba ko bai taɓa hana mu bacci ba. Kuma muka yi da mutunci muka kammala lafiya kalau. Ina ofis a